أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau a daidai wannan lokaci muna cikin babi na ainihin 12 a wannan littafi mai albarka na Sheikh Muhammad Ibn Sirina, wato Tafsirul Ahlam. Za mu tashi a ainihin tawili na zakkan fitari da zakka da kuma sadaka da ciyarwa. Malam ya ce a mara aka annahu yufa zakata malihi, wanda ya mafarki ya kaman cewa yana ba da zakan dukiyansa, sannan kuma da sharuɗanta, a sharaɗin ta kai shekara, sannan ta cika nisabi, sannan yana ba waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata a cikin Ƙur'ani da ya ce innama sadaqatu lil fuqara wal masakina a zuwa ƙarshe. A to in ka ga wannan, fa innahu yusibu malam, wannan zai samu dukiya da ainihin tarin dukiya, saboda zancen Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce wa ma atitum min zakatin turiduna wajha Allahi wa ulaika humul mud'ifun. A cikin suratul Rum aya na 39, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce abin da kuka ba da na zakka kuna nufin fuskan Allah, to wannan Allah Subhanahu wata'ala zai ninninka muku. To in ka ga adadi kana ba da dukiya mai yawa a cikin mafarki zakka, to wannan mafarki naka yana nufin Allah zai baka ninkin dukiyoyin nan a ainihin zahirin rayuwa. Yawa wa ru'yatu sadaqati fil manami, a malam ya ce amma mafarki na sadaka a ainihin bacci, to wannan taktalifu bi ikhtilafil ahwalir ra'ina, wannan yana sabawa ne da sabawan halaye na masu mafarki, yanayin halin mai mafarki, yanayin halin da zai yi mafarki, yanayin halin da fassaran shi zai kasance. Malam ya ce fa'in ra'a alimun ka annahu ya tasaddaqa, idan malami ya ga yana sadaka a mafarki, fa innahu yabzulu lin-nasi ilmahu, to wannan in malami ne ya ga yayi mafarki gashi ne yana sadaka, to mafarkin yana nufin zai koyar da al'umma ilimin da Allah ya hore masa kenan a zahirin rayuwa. Ko da in dai shi malami ne, ko da ba aikin shi karantarwa ba ne, to zai dawo yana karantarwa. Malam ya ce fa in ra'aha sultanan walla aqwama, idan wani mai sarauta ko wani sarki ko wani shugaba ya mafarki ya ga yana sadaka, to zai shugabanci wasu mutane ne. Yawa wa in ra'aha tajiran, idan kuma ainihin attajiri ne mai dukiya ya mafarki, to irtafaqa bi mubaya'atihi aqwamun, wasu mutane za su masa mubaya'a, za su sallama ma lamarinsa. Idan wani mai alfarma ya yi mafarki dai ya ga ya yi sadaka, to alfarman ne zai ƙaru. Malam ya ce wa man ra'a ka annahu al'ama miskina, wanda ya mafarki ya kaman gashi nan, kaga yanzu mun yi na zakka mun yi kuma na sadaka, to yanzu na ciyarwa ne. Wanda ya mafarki ya ga cewa gashi nan yana ciyar da wani miskini, to karaja min humumihi, idan wannan mai mafarki yana cikin ainihin baƙin ciki ne, to zai fita daga baƙin ciki, zai samu sauƙin yanayi insha Allahu. Wa amina, sannan zai sami aminci in kana ka'ifan, in yana halin tsoro, in hali ne na tsoro ba zaman lafiya, to zai samu zaman lafiya insha Allah. Sannan fa yana al'ama kafiran, in yi mafarki ya ga yana ciyar da kafiri, fa innahu ya qawa aduwan, to wannan zai karfafi ainihin maƙiyin shi kenan da wani abu. Akwai wani maƙiyin shi wanda shi mai mafarkin zai karfafe shi da wani abu, sai mafarki ya ga yana ciyar da kafiri. Amma malam ya ce wa tawilul miskini huwal mustahaqu, amma tawili na wannan cewa in kai mafarki kaga ka ciyar da ainihin miskini, to shine mafi cancanta da fassara. Wa man ra'aka annahu adad zakatul fitri, to an zo kan zakkan fitri kenan. Malam ya ce wanda ya mafarki ya ga cewa yana ba da zakkan fitri, to wannan iksiru salata wa tasbih, to wannan zai yawaita yin sallah da kuma yawaita tasbih, shine sai ya mafarki ya ga yana ba da zakkan fitri. Hujjan malam akan wannan fassara shine liqaulihi ta'ala qad aflaha man zakkaha, wato ya rabauta wanda ya tsarkake zuciya kenan. Wa zakara isma rabbihi fa salla, da wa zakara isma rabbihi fa salla, kuma duk wannan aya wa zakara isma rabbihi ya yi tasbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, kuma fa salla, ya sallah.
A suratul A'la. Duk wannan yana nufin wannan ne malam ya ɗauka ya tawili da fassarar mafarkin ainihin ba da zakkan fitari. Sannan wai ƙada dainan, wanda ya mafarki ya ga yana ba da zakkan fitari, wannan zai biya bashi in kana alaihi, in ana bin shi bashi. Wala yusibu fi amihi zalika mardun wala saqamun. Sannan a wannan shekara in kai mafarki ka ba da zakkan fitari, to a wannan shekara insha Allahu ba za ka yi rashin lafiya ba ko wani zazzaɓi. Yawa, nan za mu dakata a fassarar mafarki, wato na sadaka, zakka da ciyarwa da zakkan fitari. Muna tauraron tambayoyinku a sashenmu na comment, da sannu insha Allah za mu amsa muku su a karance ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.